Kamar yadda na ce, zan yi bayani akan bambancin decentralized exchange da centralized exchange, DEX da CEX kenan. DEX su ne decentralized exchange, sai CEX kuma CEX shine centralized exchange. To, idan aka ce centralized exchange, ana maganar exchanges ne wa'anda akwai ɗan tsakiya, akwai ɗan tsakiya kamar irin ɗan kayi nayi ka siya sai na za ka kai da wani za ku siya abu, ya zama akwai ɗan tsakiya a ciki wanda shi ne zai zama kamar dillali ko wani abu. Su kuma DEX ba wani dillali, za ka yi siyayya ne kawai direct tsakaninka da wanda za ku yi. Ba wani wanda zai zo shi zai ce na shiga tsakiya ko wani abu, ba wanda ma ya san kun yi. Sai dai a duba a ga transaction ɗin da kuka yi, amma kuma ba a ma san ku ba ne. Bambancin kenan. To, in za mu yi magana akan DEX, ana magana DEX za mu fara bayani akai. MetaMask da Phantom da Tonkeeper da Bitget Wallet wannan kenan, da Sui Wallet da Xportal da Trust Wallet da MyTon Wallet, duka suna under Ton, duka suna under DEX ne. Duka suna under DEX ne, DEX. Sannan kuma su wa'annan DEX ɗin da ake magana, su babu ruwansu da alaƙa da wani abu wanda za ku yi exchanging da wani a ce wani ya sani ko yaya ne. Ba wanda zai shiga tsakiya in za ku yi exchange. Sannan kuma wannan MetaMask suna ba da passphrase key ne. Duk da za ka iya buɗewa da email, amma passphrase key da suke badawa shine daidai. Phantom ma suna amfani da passphrase key ne. Sannan Tonkeeper ma suna amfani da passphrase key ne. Sannan kuma Bitget Wallet su ma suna amfani da passphrase key ne. Sannan Bitget guda biyu ne, akwai wallet, akwai Bitget Exchanger. Wannan ita ce wallet, wannan ita ce exchanger. Yauwa. Sui Wallet ita ma tana amfani da passphrase key ne. To, abin da kuma zan ƙara bayani akan DEX. Sannan DEX duk abin da ka tura a ciki shi yana amfani da gas fee ne. Gas fee ɗin da za ka yi amfani da shi shine duk abin da ko da USDT wani abu kake da shi a ciki, USDT kake da shi, to ba zai fita ba sai da gas fee ɗin nan. Ba USDT ɗin za su taɓa ba, za su taɓa gas fee ne. Kamar idan ka sa abu a cikin Ton ko DOGS ko wani abu, ba abin da za su taɓa, za su ɗauka transaction fee ɗinsu ne. Za su ɗauka transaction fee ɗinsu ne. Idan DOGS ɗin za su taɓa, za su nuna maka DOGS ɗin za su taɓa. Amma idan USDT ka taɓa, ba za su taɓa USDT ba, sai dai su taɓa transaction fee ɗinsu a matsayin Ton. Transaction fee ɗin Tonkeeper shi Ton suke taɓawa. Ton shine gas fee ɗin. Ba wani abu da zai zama musu a matsayin gas fee sai Ton. Ton shine gas fee ɗinsu. Sannan MetaMask suna amfani da gas fee na Ethereum ne. Suna amfani da gas fee Ethereum gas fee ne. Sannan kuma su wa'annan Sui Wallet suna amfani da gas fee na Sui. Suna amfani da gas fee na Sui. Yauwa. Su Bitget Wallet, a cikin wallet ɗin zaka zaɓa network ɗin da za ka yi amfani da shi. Idan aka tura maka wannan abun, to ko transaction za ka yi ko za ka yi swapping ɗin shi, za ka yi amfani da gas fee ɗin wannan abun ne. Kamar idan aka tura maka Ton a ciki, to idan za ka yi amfani da Ton ɗin ko wani abu, to Ton ɗin shine a matsayin gas fee ɗinka. Idan kuma ka tura, idan Ethereum ne a ciki, to wannan Ethereum ɗin da za ka tura, in za ka tura shi wani waje, Ethereum ɗin shi za su taɓa a matsayin gas fee ɗinka. Su wannan wallet ɗin za ka zaɓa network ne kai wani abu da shi, duk da suna under Bitget ne, suna da abu network a cikinsu. To, saɓanin wannan Sui ɗin da sai ka amfani da Sui gas fee, da Tonkeeper sai ka amfani da dole Ton gas fee, da MetaMask sai ka amfani da dole MetaMask gas fee. Sannan idan ka yi mistake wajen transfer a cikin DEX, duk abin da ka tura, ko gidanku ka saida ko garinku ka saida, ka sa kuɗin a ciki, ka yi mistake ɗin transfer, to transfer nan fa za ta tafi kenan har abada. Sai dai in wanda ka yi transfer tsakaninka da shi ka san shi, ka san wanda ya baka press key ɗin, ka san wanda ya baka address ɗin. Suna ba da public address da press key. Public address shine address ɗin da za ka tura wa mutum ya tura maka abu, public address. Wannan bai da matsala. Amma passphrase key shi kuma bayan mun gama, idan ka yi mistake ɗin transfer, ya riga ya tafi kenan. Ba wanda zai dawo maka da shi, sai dai aga transaction ɗin da kuka yi. Wannan address ɗin ya tura ma wannan address ɗin, amma kuma ba za a san wanene wannan mai address ɗin balle ka kira customer support za ka ce a tura maka address. MetaMask da Phantom da Tonkeeper wanda muke magana a kai, tunda su ne yanzu nan muke magana su a kai, su ne DEX kuma su ne suke amfani da gas fee. Kowa ya riƙe, su ne suke amfani da gas fee. Sannan kuma idan za ka yi transaction tsakaninsu gaba ɗaya, kar ka yarda ka yi mistake. Idan ka kuskura ka yi mistake wajen turawa, abin da ka tura ya tafi kenan.
Sannan wannan passphrase key ɗin da suke badawa, suka baka phrase key, ba a recovering ɗin shi, ba a taɓa dawo da shi. Wannan phrase key ɗin shine a matsayin key ɗinka. Babu yanda za a yi wani ya shiga cikin wallet ɗinka ba tare da ya samu access da phrase key ɗinka ba. Babu wani hanya da mutum zai yi amfani da phrase key ɗin da ya shiga wallet ɗinka in dai ba yana da phrase key ɗinka ba a cikin DEX kenan, babu. Wannan su ne takaitattun bayanai akan DEX. Idan muka shiga sannan tsakanin su, idan aka baka phrase key da MetaMask da Phantom da Tonkeeper da wannan wallet, Bitget wallet da Sui wallet da Trust Wallet, dukansu gabaki ɗaya za ka iya exchanging tsakaninsu. Kowane abin da nake nufi, kowane phrase key za ka iya ɗauko shi ka sa shi a nan ya hau Tonkeeper. Za ka iya ɗauko phrase key ɗin MetaMask ka sa shi ya hau Tonkeeper. Za ka iya ɗauko phrase key ɗin Tonkeeper ka sa shi a cikin Trust Wallet, zai yi. Za ka iya ɗauko phrase key ɗin Tonkeeper ka sa shi a cikin Bitget Wallet, zai yi. Za ka iya ɗauko phrase key ɗin Trust Wallet ka sa shi a cikin Bitget Wallet, zai yi. Za ka iya ɗauko phrase key ɗin Trust Wallet ka sa shi a cikin Phantom, zai yi. Phrase key ɗinka shine dukiyanka a taƙaice kenan. Wannan phrase key ɗin naka shine dukiyanka, babu wani dukiyanka in ba wannan phrase key ɗin ba. Duk inda za ka yawo ka je ka dawo, duk inda phrase key ɗinka yake nan shine dukiyanka na tare da kai. Duk inda dukiyan phrase key ɗinka yake shine dukiyanka, ba ka yadda kaka yadda kai mistake missing ɗin phrase key. Sai aka ce idan aka baka phrase key, ka tabbatar ka adana shi a wajaje daban-daban wanda ka san ba wanda zai gani kuma ba yanda za a yi ya ɓace. Ko da ka rasa wancan, akwai wancan. Ka samu takarda ka ɓoye, ka sa inda duk wani takardan ko na makaranta yake ka ajiye. Idan wani waje ne, ka samu wani waje mai tsaro a cikin wayanka ka ajiye wanda ka san idan kada a zo a ma hacking ɗin email, abin ya riga ya tafi gabaki ɗaya. Ka san inda za ka ajiye phrase key ɗinka wanda ka san har abada ba zai ɓace ba. Ba kar ka yadda phrase key ɗinka ya ɓace ka zo ka tambayi wani ka ce me ya za a yi abu kaza ya dawo. Ba zai taɓa dawowa ba. Ya riga ya shiga cikin blockchain. Ya riga ya shiga, kuma in abu ya shiga cikin blockchain ba a canza shi, ba a recovering, ba a yin complain ko wani abu ya dawo. Duk abin da ya shiga blockchain ya riga ya shiga kenan, ya shiga cikin list. Za mu dawo kan DEX, CEX, Centralized Exchange, da Bybit da Bitget da Binance. Wa'annan ga su nan, su KuCoin, su MEXC, su ne exchanger, su ne ake yin P2P a cikinsu. Su wa'annan ba a yin P2P, sai dai kai exchange ɗin abu, kai exchange tsakanin wannan exchange da exchange. In za ka P2P, ka turo abunka cikin nan, ka yi kai P2P ɗinka a ciki, kai swapping ɗin shi, kai P2P. Su ba a yin P2P a taƙaice kenan. Wa'ancan DEX kenan. Su kuma wa'annan za ka yi P2P, akwai mutum ɗan tsakiya a ciki. Su kamar bankin mu suke amfani, su Opay da muke amfani da su, su GT Bank, UBA. Su akwai ɗan tsakiya. Yauwa, su ne 'yan tsakiyan. Su kawai za ka kawo ne ka zo ka yi KYC, dole sai ka yi KYC za ka fara amfani da su. Know your customer, su san ka, ka san su. Ka tura, idan abin ka bai nan za ka je ka shiga customer support, ka yi magana da su, su baka amsa, su yi ma waye. Saɓanin wa'ancan da ba su da customer support. Amma wa'annan kana da customer support, ka zo ka yi complain akan wani abu matsala kake da shi. Idan ka turo abu daga cikin wallet ne, ka yi missing memo, ka zo ka yi musu magana. Amma in dai kuma ka tura daga Binance ne zuwa Tonkeeper, ba ruwan Tonkeeper, ka riga ka tura ya tafi kenan har abada, kuma ba zai dawo ba. In dai mistake kai ya tafi kenan. In dai daga cikin exchanger ka tura abu, ya riga ya tafi. Ya sa ma ya tafi, ba zai taɓa dawowa ba, ya tafi kenan. Sai dai ba ƙaramin sa'a za ka yi ba in an samu dai wata hanya, ban sani ba. Amma gaskiya ba zai dawo ba in dai har ya riga ya tafi. Ba zuwa wallet, ba wai cikin wata exchanger ba, zuwa wallet. Daga exchanger ka tura zuwa wallet ka yi missing, ya tafi kenan. Ba zai taɓa ma dawowa ba. Da dai daga exchanger zuwa exchanger ne shine za a iya dawo da shi a recovering ko wani abu. Yauwa. Su wa'annan za ka yi KYC ko P2P za ka yi, su ɗan tsakiya ne, akwai ɗan tsakiya tsakaninsu. Wannan akwai ɗan tsakiya, wannan akwai ɗan tsakiya, wannan akwai ɗan tsakiya. Dukansu suna amfani da kamar bankin mu ne. Wani zai wani idan za ka yi kasuwanci, wani na tsakiya, wannan zai yi kaza, na siya, ka siya, wannan ya shiga tsakiya, wannan ya shiga tsakiya. Shi ne a taƙaice. Ina fatan kowa ya gane wannan bayanin tsakanin KYC, wancan centralized exchange da decentralized exchange. Su decentralized exchange idan kai KYC, centralized exchange su Bitget da Binance, idan kai KYC za su ɗauko private key. Kowane wallet address in ka ɗauko za su baka private key, wanda public key nake so in ce, za su baka public key ka yi amfani da shi ka je a turo maka abu ya shigo cikin exchanger, su baka numbers. Nambobi za su baka a matsayin shine kuɗinka. Duk lokacin da kake so ka cire, ka yi swapping ɗin shi ya dawo kuɗinka, ka tura cikin wani exchanger ko wani abu. A lokacin da za ka yi wani abun, su ne 'yan tsakiya. Su kuma suna da dama customer support, kai wani abu, duk wani abu za ka yi, za ka iya musu magana, kai waye kai waye, a matsayi kamar bankin mu kenan. Kuma su suna riƙe da dukiyanka, su za su riƙe ma dukiya. Su kuma Tonkeeper Su DEX kenan, MetaMask, Phantom, Trust Wallet, su wa'annan ba a P2P a ciki, kuma su dukiyanka na tare da kai, ba sa riƙe ma dukiya. Duk abin da ke cikin MetaMask a hannunka yake, babu wanda ke tare da shi. Press key ɗinka shine dukiyanka. Duk inda press key ɗinka yake shine dukiyanka, an baka shine a matsayin dukiyanka. Press key ɗinka shine za ka je ka sa a duk wata wallet da kake so kai accessing da dukiyanka direct. Kuma ba yanda za a ma kutse a cikin wallet ɗinka sai dai idan an samu press key ɗinka. Ba yanda za a ma kutse a shiga ma cikin wallet sai an samu press key. In ba a samu press key ɗinka, babu yanda za a shiga ma cikin wallet. Amma an samu press key ɗinka, za a iya shiga ma wallet a kwashe ma abubuwa, kuma wannan kai ka so in dai ka bari. Sannan Binance da Bitget da Bybit su suna yin KYC ne saboda su san ka, ka san su, kuyi kasuwanci, kuyi abin da ya dace. Shine. Yanzu za mu fara shiga cikin Phantom Wallet mu ga yadda tsarin yake wajen transfer tsakanin Phantom Wallet da Binance da MetaMask da su Binance. Da Binance za mu yi kwatance saboda duka sauran idan aka yi da Binance kamar an yi da duka sauran ne. Sannan kuma su wa'annan na yi magana akan gas fee. Su suna amfani da gas fee ne wajen yin transaction. Idan ka sa abu a Tonkeeper, ka nema Ton, idan ka sa abu a Phantom, ka nema Solana, idan ka sa abu a MetaMask, ka nema Ethereum, Sui ka sa ka nema Sui, shine SUI kenan. To shine abin da a taƙaice. Yanzu za mu fara daga Phantom. Bari mu shiga cikin Phantom. Muka shiga cikin Phantom, sai mu fara bana bayani akan transaction tsakanin su, yadda transaction ɗin yake kasancewa. Ga mu nan a cikin Phantom. Yanzu nan Phantom Wallet ɗin nan, wannan da kuke gani, wannan coins ɗin da kuke gani, ga shi nan. Wannan Phantom ɗin, yanzu idan muka shiga wajen nan sama wajen wallet, muka zauna a nan, muka shigo nan. Yanzu nan idan muka shiga nan wajen settings, ga shi nan a sama. Muka zo, ko ba wajen settings ba, mu dawo baya. Muka kuma koma nan ƙasa wajen add wallet nake so in ce. Muka shiga wajen add wallet. To idan muka shiga wajen import press key ɗin, import secret recovery phrase. Nan idan muka shiga, za mu ɗauko key ɗinmu wanda yake cikin Trust Wallet mu sa shi a nan. Zai buɗe mana direct, zai buɗe mana. Za mu ga abubuwan mu na cikin Trust Wallet. Musamman akwai Solana a ciki. In dai muna da Solana a ciki, Trust Wallet ɗinmu za ta bayyana a nan wajen wallet 1 da wallet 2, duk za mu gan su. Za ga ɗaya ta bayyana wallet 1, wallet 2. Haka idan muka ɗauko passphrase ɗinmu na cikin wannan Phantom ɗin nan, muka je cikin Trust Wallet muka yi pasting ɗin shi a ciki. Shi ma idan muka shigo, za mu ga duk wani abubuwan mu da yake cikin Phantom Wallet wanda na Solana. Za mu gan shi, idan USDT ne ko wani abu, za mu gan shi a nan wajen. A za mu gan shi idan muka shiga wajen settings, wajen wallet nake so in ce, muka shiga wajen wallet, sai mu shiga nan wajen add ɗin nan. Muka shiga, gashi nan za mu shiga add existing wallet. Shi ma idan muka shiga muka yi pasting ɗin wannan phrase key ɗin, shi ma still abubuwan mu na cikin wancan kawai dai a taƙaice muna yawo da dukiyoyin mu ne kawai a hannun mu. Saɓanin su Tonkeeper da Tonkeeper, saɓanin su Bitget da Bybit Exchanger da Binance, su suna da bambanci da wa'annan. Sannan kuma abin da mutane ba su sani ba har yanzu shine, idan muka koma baya, idan za ka yi transfer, za ka yi transaction tsakanin Phantom da exchanger, to kowace exchanger za ka ɗauko wannan address ɗin nata ne da wannan network ɗin da take backing, da yake backing ɗinta a ciki. Yanzu misali idan za mu yi transfer da Phantom, za mu shiga ne mu ɗauka address. Za mu ɗauka address na cikin, muka shiga receipt ɗin nan, ga address ɗinmu nan na Solana, Ethereum, Base, Polygon, Bitcoin. To a cikin wannan address ɗin gabaki ɗaya za mu ɗauka wani network, sai mu ɗauka Solana, sai mu je can mu pasting a cikin exchanger. Misali za mu ɗauka network na Solana haka misali, muka copy, sai mu je cikin ina, mu shiga cikin Binance misali, sai mu pasting, sai mu shiga. Idan za mu tura abu daga cikin Phantom kenan, tunda Phantom tana under Solana blockchain ne. To in za mu transfer, bambancin yadda ake transfer tsakanin wannan da wannan kenan. To za mu zo nan wajen asset, ya kasance kuma Ethereum muke da shi. Yanzu da muka shiga wajen trade, misali idan kana da USDT, sai ka zo nan wajen BTC. In ka shiga wajen BTC, sai ka yi searching, sai ka zaɓa Solana misali, sai ka sa Solana. Idan ka sa Solana, sai ka zo ka ja wannan abun, ka sa nan wajen limit ɗin nan, Nan wajen limit ka zaɓi market. A ɗan koyo kenan ko wani abu. Sai ka ja wannan abun ka sa percentage iya abin da za ka siya. Ka ja shi, in siya za ka yi Solana, sai ka yi swapping ya dawo nan ya zama ka yi swapping kenan. Haka idan saida za ka yi, za ka yi selling ɗin shi a cikin nan wajen. To abin da nake so in nuna wa mutane shine, misali idan muna da Solana, za mu cire Solana daga cikin wanda mu sa shi a Phantom. Babu coin ɗin da za ka ɗauka a cikin Phantom ɗin nan in dai ba address ɗin Solana ka ɗauko ba ko Ethereum ko wani abu wanda yake wajen. Sai mu shiga withdraw. To sai ya kasance Solana ne za mu rubuta a nan wajen. Solana shi za mu rubuta tunda shi muka ɗauko. Shi za mu tura wanda yake backing ɗin wannan blockchain ɗin. Ba a tura shi randomly. Kawai ka je ka ɗauko wani address kawai ka sa. Dole sai dai mu sa address ɗin Solana a nan wajen. Direct zai nuna mana Solana. Gashi nan da ba mu zaɓa network ba, ya sa mana Solana. Sai mu zaɓa Solana 0.5, mu sa kusan dala 100 da wani abu kenan, minimum shine zai fita, kuma ba zai fita ba. Gashi nan charge 0.01 Solana. To haka idan muka koma cikin, muka fita daga cikin Phantom, muka koma cikin Trust Wallet. Trust Wallet zan ce. Eh, in muka shiga cikin Trust Wallet haka misali, muka buɗe cikin Trust Wallet, muka sa key ya buɗe. Tom, shi za mu shigo nan, sai mu shiga receive. Sai shi za mu zaɓa ne a nan wajen wanne ne za mu tura a ciki. Kamar yadda muka yi wancan transaction ɗin na abun, sai mu zaɓa wanne ne za mu tura. A to ai Sui za mu tura ko Sui ko kuma BNB. Sai mu ɗauka BNB ɗin nan, ko kuma bari mu ga wanda zai ɗan fi sauƙi. Wannan Arbitrum ɗin nan, sai mu ɗauki network ɗin shi, mu ɗauka address copy. Mu copy na address a nan wajen, sai mu koma cikin Binance. Duka exchanges ɗin haka ne. Ina misali da Binance ne saboda shi ne zai ɗan fi mana sauƙi na za mu gane. Sai mu shiga a to tunda mun ɗauko address ɗin Arbitrum One, sai mu shiga nan transaction, sai mu shiga. Idan muna so mu turo shi ne under Solana, sai mu shiga. Idan muka shiga, sai mu je mu ɗauko wannan network ɗin na Arbitrum One, sai mu searching. Sai mu yi haka, gashi nan a nan wajen ARB, gashi nan Arbitrum ne nake so in ce. Sai mu shiga, gashi nan wajen select network saman nan, sai mu sa wannan blockchain. Muna sawa zai bayyana mana network ɗin da muke amfani da shi. Gashi nan a sama, gashi nan a sama. Tunda gashi nan a sama Arbitrum One, sai mu sa. Muna sawa sai dai kawai mu sa ARB ɗinmu, mu sa minimum ɗin da za mu tura, mu tura. To abin da nake so kowa ya gane kenan. Kowace blockchain, kowace yanzu Ton, in za mu siya Ton, shi kuma za mu zo nan ne. Idan muka zo nan, sai mu ɗauka network ɗin Ton, mu shiga mu copy address na Ton. Gashi nan copy address, mu koma baya, mu je cikin Binance still, mu dawo baya, mu rubuta Ton. Wannan ana magana ne under blockchain, ba wai akan network ɗin network na under USDT ba. Blockchain ga Ton a nan sama, sai mu rubuta Ton. Idan muka rubuta Ton, mu zaɓa, sai mu shiga mu sa address ɗinmu na Ton a sama. Kana sawa zai nuna maka network ne direct, ya san ma Ton ne. Gashi nan Ton network. Shikenan, the open network, network open ne kawai, zai nuna mana network Ton ne kawai. Shikenan, sai nan mu sa abin da za mu sa shi, ba memo ba komai. Shi inda wallet za a sa ba memo. Ba memo kwata-kwata. Wannan a taƙaice kenan. Sai mu ƙara komawa baya. To sai mu ce wanne ne za mu tura shi ma wanda yake under wani, sai mu ɗauka Ethereum, sai mu shiga MetaMask. Muna a cikin MetaMask ta buɗe. Yauwa, idan muka zo nan za mu ganin network ɗin nan Ethereum. Nan sama ga tambarin Ethereum, ETH kenan. To idan muka shiga nan wajen za mu iya canzawa. Yanzu duka wa'annan duk wanda muka ɗauka a nan zai bamu address ɗaya ne na Ethereum. Tunda yanzu suna under wannan Ethereum ɗin, in za ka ɗauko a can sai dai ka turo BNB base Ethereum, BNB Ethereum, Linea Ethereum, Arbitrum One, Ethereum, wannan gasu nan dai. To yanzu wannan Arbitrum One ɗin shi layer 2 ne na Ethereum blockchain. Shi ma blockchain ne mai zaman kanshi amma kuma layer 2 ne. Wannan layer ɗin ba kowa bane ke zai gane abin da nake nufi da base. Base ɗin nan ita kuma tana under Coinbase blockchain. Wannan base ɗin ita ma layer 2 ne na Ethereum. Suna ƙarƙashin Ethereum duk da haka. Yanzu za mu amfani da Ethereum ɗin, sai mu koma baya. Mu koma baya, sai mu ɗauka address ɗin Ethereum ɗin, ga address ɗin nan a sama. Yanzu dukansu kowanne na sa address ɗin nan zai bani, ba zai canza ba. Address ɗin nan zai bani. Yanzu bari mu ɗauka address ɗin direct daga nan. Ya ɗauko bai ɗauko ba? Bari mu ɗauka kawai a nan. Yauwa, sai mu ɗauka address. Sai mu koma baya.
Mu je cikin Binance. Yau ga Binance nan ta buɗe. Yanzu idan za mu yi withdraw, muka shiga withdraw nan wajen. Yauwa, abin da nake so a gane shine wannan Ethereum gaba ɗaya waɗannan da na yi searching a nan wajen. TON ɗin nan, Arbitrum One da muka yi da Solana da USDT, dukan suna muna magana ne akan blockchain. Ba magana ake akan tura abu ta USDT ba, ana magana ne in zaka tura abu through blockchain direct, ba sai ba USDT zaka sa, blockchain ɗin zaka sa kai searching. Kuma ka tabbata ka riga ka maida abin yana matsayin TON ne ko yana matsayin Ethereum ko yana matsayin Solana. Ba wai USDT zaka, dole sai ka maida shi ya zama ɗaya daga cikin nan. Yanda ake yin trading ɗin, zaka shiga ne nan wajen trade kamar yadda na yi bayani a baya. Zaka shiga nan ne ka maida shi abun nan, ka maida shi abun nan kamar yadda na yi na Solana na baya. To yanzu za mu shiga withdraw, muka shiga withdraw, gashi nan. Sai mu shiga Ethereum, gashi nan a nan a farko. Gashi nan ya kawo mu nan wajen direct. To za mu sa address ɗinmu a nan. Shi idan muka sa address ba zai nuna mana wancan abun nan ba, sai dai mu shiga mu zaɓa network, saboda network ɗin shi yana da layer 2, suna da gasu nan suna da ɗan yawa. Wannan BNB ɗin kamar na can. To za ku duba ko kowanne charges ɗin shi daban. Duk wanda na zaɓa a nan na tura, to a matsayin wannan abun zai je. Ba a matsayin Ethereum zai je ba. Zai je a matsayin Ethereum amma under wannan, ba a normal Ethereum zai je ba. Kamar ina tura ERC20, wannan Arbitrum 1 zai je Arbitrum 1 Ethereum, Optimism ɗin nan Ethereum, BEP20 Ethereum, BNB Ethereum zai je. Ba asalin normal Ethereum zai je ba. Ko a can zan iya swapping ɗin shi ya dawo normal Ethereum. Ga Base ɗin nan ina tura shi, to za ku ga charges ɗinsu kowanne daban. In kuka duba wannan 0.12, mu koma sama, wannan Optimism 0.129, wannan Arbitrum $0.4. Ga su nan dai kowanne abun ɗin shi daban. To sai mu zaɓa network ɗin Ethereum da muka zaɓa a can. ERC20 kaga shine a nan, shine asalin network ɗin Ethereum ɗin. Kuma kana so ya zaɓa ka samu mai sauƙi a ciki, sai ka zaɓa mai sauƙi a ciki ka tura a matsayin shi. In ka je can sai ka yi swapping ɗin shi a can. Daga baya zan yi bidiyo yanda za a yi ake transaction a cikin tsakanin wannan DEX da CEX da centralized da decentralized. Zan yi bidiyo yanda ake swapping a tsakaninsu. Sai mu sa Ethereum. Muna sawa sai mu sa document abun nan ɗinmu, balance ɗinmu a nan, ga minimum wanda zai je 0.0029. Wannan to kaga daidai ne zai fi mutum ya tura a matsayin ko ya tura a Linea ko a Base ko wani abu. Shine 0.1 shi kuma wannan minimum. Ko mutum ya tura a Linea. To ba dai kamar Linea a gani a nan ko? Eh, to akwai dai Linea a Bybit ne kaɗai akwai Linea, coin ɗin Linea. To shine dai a taƙaice. Yanzu bayani dai a taƙaice shine in dai har ka san kai transfer daga exchanger zuwa wallet ba zai taɓa dawowa ba. In dai har kai mistake ba zai dawo ba tsakanin su Tonkeeper da Bybit. Idan kai transfer tsakanin exchanger ya ka tura wallet, in dai ya tafi kai missing, to ya ka sa wani address ɗin ya tafi kenan, ba zai taɓa dawowa ba. Amma in daga Tonkeeper ka turo ko daga wani ko daga Phantom ka turo cikin exchanger, ya zama memo ne kaɗai baka sa ba, to za ka iya zuwa kai ma exchanger complain ka turo abu memo baka sa ba, za su maida ma shi cikin can. Amma matuƙar har daga exchanger ne ka tura abu can, to ya tafi kenan, bai taɓa dawowa in dai kai missing. Kuma sannan passphrase da wallet suke badawa shine dukiyanka. Passphrase da suke badawa shine dukiyanka. Yanzu za ka iya ɗaukan wannan abun, ka ɗauka passphrase ɗin nan ka yawo da shi, ka kawo shi nan, ka kawo shi Phantom, ka sa shi a nan, ka yawo da shi. Duk kai tarraba in dai ka ɗauka passphrase ɗinka ka ajiye, to ka ɗauka kana yawo da dukiyanka ne. Kai kake da ikon yawo da dukiyanka ba. Amfanin decentralization ɗin kenan. Ba ruwan wani da dukiyanka. Amma in ka bar shi a Binance ka ba da ajiya ne, duk lokacin da ka tashi sai ka zo ka ansa abun ɗinka. Shine a taƙaice.